Wata 'yar majalisa a Amerika tana kiran shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya sauke Bello Matawalle a matsayin ƙaramin ministan tsaron Najeriya kuma ya bincike shi. Da farko, idan ya sauke shi, ubanki kike so ya ɗora a wajen, ko uwarki za a ɗauko daga Amerika a ɗora mana? Jama'a, barin wayan muku da kai, barin gaya muku wani abu. Wanda ya ga gaskiyar ta masa ya ɗauka, wanda ya ga bata mai ba yana iya zagin ubana a comment section, daidai ne, na ba da wannan damar. Mu ajiye maganar siyasa, mu dawo magana tsantsan ƙaunar arewa da ƙaunar al'ummar mu. Ganduje ɗan arewacin Najeriya ne. Yau an cire shi a shugaban jam'iyya, an watsar da shi. Akwai Badaru, wanda da shi ne babban ministan tsaro, an cire shi a wannan matsayin, an watsar da shi. Muna da El Rufa'i. Ka ajiye maganar siyasa, El Rufa'i jigo ne, garkuwa ne ga arewacin Najeriya. Yau El Rufa'i yana ɗaure. Akwai wannan mutumin Malami, garkuwa ne ga arewacin Najeriya. Kwanan nan aka gama case akan shi, har yanzu ma ba lalle in ya sha ba. Zan iya irgo muku irin waɗannan mutanen bila adadin, wanda a aikace yanzu ba su da wani amfani, an jingine su a gefe. Duk hanyar da za a bi a kaskantar da su ko a wulaƙanta su ko kuma a downgrading ɗinsu, an riga an yi kuma an yi nasara akan haka. Wayanda suka rage mana, wanda duk lalacin naka yana da amfani a waje, bai wuce NSA ba, Nuhu Ribadu, in kai magana akan shi su Matawallen da ire-iren su. Amma yau ga wata 'yar majalisa wanda muna da yaƙinin wallahi ko ka fara maganar nan ba zan ba. Kuɗi ake ɗauka a ba su, a ce ku je ku kunno wuta a waje kaza. Da kun kunno, ko da ba a responding ba, gwamnati za ta yi amfani da wannan kiranye-kiranyen da ake yi, sai ta yi responding ta canja maka naku. Maganar tsaro a Najeriya, akwai shugaban sojojin ƙasa, ba ku kiran sunan shi ba, amma san wane ne ba, ba ma wanda zai iya gaya ma sunan shi. Akwai sojojin sama, suna da mai gida. Akwai shugaban sojojin ruwa, akwai shugaban civil defense, akwai shugaban yan banga, hunters. Duk waɗannan suna da shugabanni, amma ba a ɗauko matsalar tsaron Najeriya a ɗora musu, sai namu ɗan arewan da muke ganin namu ne. Amma a haka zaka samu wasu bara gurbi cikin mutanenmu suna goyon bayan a cire shi. To idan an cire shi, za a je a ɗauko muku Ojukwu ko a je a ɗauko muku Sunday daga wani waje, wanda dan durin uwar ku ba ku da hanyar da za ku gan shi, ballantana ma ya san wata matsala kuke ciki. Haka muka kunno wuta a cire Badaru. Yau da aka cire Badarin, ƙarshen matsalar ta kaune? Ƙarshen matsalar ta kaune? In za mu ƙaunaci namu, mu ƙaunaci namu. In za mu san abin da muke, mu san abin da muke. In za mu waye, mu waye. Duk lalacin naka a waje yana da amfanin da zai maka. To mu ba ma goyon bayan a cire shi. Ita kuma wannan yar majalisa da take maganan a cire shi, in an cire shi, ina ga za ta kawo ubanki a ɗora shi akan kujeran kenan. Allah wadai naka ya lalace, malam. To mu muna ƙaunarsa don gutsun uwar mutum. Matawalle yana nan akan kujeran nan, kuma Allah da muke roƙo shine ƙwaya ɗaya a sama, kuma mun yadda zai kawo mana tsaro a Najeriya. In Allah ya dahe Najeriya ta zanja, musamman arewacin Najeriya, sai mun zauna lafiya. Wannan ta'addancin, da yaddar Allah, sai Allah ya kawo ƙarshen shi, insha Allah.